Barka da safiya, ga takaitaccen labarai daga jaridar Najeriya a safiyar yau Juma'a 17 ga watan 5 hijira ta 2024 miladiya, wacce ta daidai da 9 ga watan Zulƙaida 1445 bayan hijira. Mai karantawa Maryam Jibril. Ministan wutar lantarki Adebayo Adelabu ya ce kukan da ake yi kan ƙarin kuɗin wutar lantarki ga abokan hulɗar kamfanin na Band A ya fito ne daga waɗanda ba sa biyan kuɗin wutar lantarki a baya. Adelabu, wanda ya yi magana a taron kasuwar makamashi na Afirka karo na 8 a ranar Alhamis a Abuja, ya ce sabon jadawalin farashin makamashin ya haifar da rage farashin makamashi ga masu amfani da rukunin kashi na 30 zuwa 40 cikin 100. Kiraye-kirayen kafa 'yan sandan jihohi ya samu goyon bayan shugabannin majalisun tarayya 36 a ranar Alhamis. Sun bayyana goyon bayansu ga matakin da suke ganin zai ƙara ƙaimi wajen yaƙi da rashin tsaro. Gwamnatin tarayya ta baiwa 'yan Najeriya tabbacin cewa akwai ƙwaƙƙwaran kariya na kuɗaɗen fansho wanda ya sa ba zai yiwu wani ya yi musu katsalandan ba. Ministan kuɗi da haɗin kan tattalin arziki Mr. Wale Edun ya ba da tabbaci a ranar Alhamis. Rundunar 'yan sandar jihar Kano a ranar Alhamis ta ce mutane 11 ne suka mutu sakamakon harin bam da aka kai ranar Laraba a wani masallaci da ke ƙauyen Gadan da ke ƙaramar hukumar Gezawa a jihar. Kakakin rundunar 'yan sandar jihar Kano Abdullahi Haruna ya ce ƙarin uku daga cikin waɗanda lamarin ya rutsa da su sun mutu a ranar Laraba, inda adadin ya kai 11 daga cikin takwas da aka samu a ranar Laraba. Kamfanin jiragen sama na Emirates zai koma Najeriya daga ranar 1 ga watan Oktoba 2024 tare da gudanar da zirga-zirgar yau da kullum tsakanin Lagos da Dubai. Kamfanin jirgin ya sanar a ranar Alhamis. Wannan dai na zuwa ne sama da shekaru 2 bayan da kamfanin jirgin ya dakatar da zirga-zirgar jiragen sama zuwa Najeriya saboda rashin iya dawo da kuɗaɗen da ya siyar da tikitin da yake yi a Najeriya. Kar ku manta kuna sauraron labaru ne daga Twins Empire. Gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara ya ce waɗanda ba sa yi masa fatan alheri a matsayin mutum na ɗaya a jihar ba za su iya barci ba. Ya bayyana haka ne a lokacin da ya karɓi baƙuncin shugabannin ƙungiyar Ijaw Youth Council IYC na jiha da na ƙasa waɗanda suke tattakin haɗin gwiwa zuwa gidan gwamnati da ke Fatakwal a ranar Alhamis. Gwamnatin tarayya ta hannun asusun bada lamuni na ilimi na Najeriya a ranar Alhamis ta sanar da ranar 24 ga Mayu 2024 a matsayin ranar da za a buɗe portal na neman lamunin ɗalibai. Sanarwar ta fito ne a cikin wata sanarwa da kakakin yaɗa labarai NELFUND Nasir Ayompoge ya fitar. Wasu 'yan bindiga da har yanzu ba a san ko su waye ba sun yi garkuwa da wani limamin cocin Katolika da ke zaune a Anambra Rep. Basil Bozo. An ce an yi garkuwa da Bozo ne a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na safe a kan hanyar Eke Kafur Obosi yayin da yake tafiya. Ranar Alhamis ne Shugaba Bola Tinubu ya karɓi baƙuncin sabon shugaban ƙasar Senegal, Bassirou Diomaye Faye, a fadar gwamnati da ke Abuja. An tattaro cewa taron ya kai ziyarar ban girma ga Tinubu daga sabon memba na ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka, ECOWAS, hukumar shugabannin ƙasashe da gwamnatoci. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta gargaɗi gwamnonin jihohin Edo da Ondo da sauran 'yan siyasa a jihohi da su guji yin amfani da ƙarfin ikon da za a yi zaɓen gwamna a jihohin. Shugaban hukumar Farfesa Mahmud Yakubu ne ya yi wannan gargaɗin a ranar Alhamis.
Kar ku manta ku kasance da mu a kodayaushe a Twins Empire kan yanar gizo da shafukan sada zumunta kamar Facebook, Instagram, YouTube da kuma dandalinmu akan www.twinsempire.com. Ni Maryam Jibril na ke cewa ku huta lafiya.